Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 40. Muna zaune a falo gaba ɗayan mu muka ji shigowar mota yallaɓai gidan da ƙarar rufe gate. Tun da ƙarfe ne dole in an buɗe ko an rufe sai mun ji ƙara. Jidda da duka tsalle ta miƙe tana faɗin, "Baby, Abba ne." Daga ita baby a guje suka fice. Baby ta fatali da kayan zanenta suka fice da gudu suna kiran, "Oyoyo Abba." Na ji buɗe ƙofar falon da yadda yaran suka naɗe shi da muryar shi yana faɗin, "Oyoyo my princess, I miss you." Ina zaune inda nake na kasa tashi, haka kurum sai na ji gabana na faɗuwa ras. Kamar kuma sai na ji kamar wani tsoro-tsoro na shiga ta. Yau ne fa zan haɗa ido da kishiya. Kishiyar da mijina ya kwana da ita har uku. Ila ma a kwanakin nan ta samu ciki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haka na faɗa da sauri domin kore shaiɗanin da ya ziyarce ni. Ina zaune ne amma na kasa tashi domin sai nake jin gaba ɗaya ilahirin jikina na rawa. To in ma na tashi wa zan je ta roba? Kishiya ko miji? Kawai sai ni zama na, amma fa zuciyata bugawa take yi da sauri da sauri. Cikin lokaci kalilan hankali na ya tashi, ina neman fita hayyaci na. Saboda wani irin abu da nake jin yana taso min daga ƙasan zuciyata. Kishi masifa ne. Zai iya haifar wa da mata larura mai ƙarfin da nan take za a iya kai su emergency. A tunanin ciwon ya daɗe a jikinsu ne ba a sani ba. Alhalin kishi mai saka ma zuciya ciwo nan take ba tare da mutum ya sani ba. Idanuwa na suna kallon ƙofar falon suka shigo. Shi ya buɗe mata ƙofar ta fara shigowa, hannunta na riƙe da na hannun baby. Sai shi ya biyo bayan su, shi ma hannunsa na riƙe da na Jidda. Gimbiya fara ce sosai doguwa, domin har ta ɗan fi na tsawo, sannan tana da jikin murjewa, kyakkyawa ce domin hancin ta habbaka. Sanye take da atamfa mai kalar orange. Shi yasa mayafin da ke jikinta ma kalar shi kenan. Shi kuma yallaɓai an cakare cikin ƙananan kaya har da zanzaro. Dukkan su fuskar tana fitar da wani annuri ne. Annurin da kana ganin shi zaka san na farin ciki ne wanda zuciya ke samu ta hanyar gangan jiki. Duk ina zaune ne na ƙare musu kallo, ina ganin za mu haɗa ido da su sai ne sauran ɗauke kaina. Ina jin zuciya tana ƙara tsananta bugawa. Ina jinjina wa matan da ake yi musu kishiya sannan a haɗa su zama da su a gida ɗaya. Wallahi in ni ce ba zan iya ba, domin na tabbata wata rana zan iya haɗiye zuciya na mutu saboda baƙin ciki. Da na so na tashi na tarbe ta, amma daga baya kawai sai na fasa. Sai ma gyara zaman da ni daga inda nake zaune na ce, "Sannan ku da zuwa." Na faɗa ina ƙara gayyato murmushi a saman fuskata. Ita ta amsa amma a hankali. Shine na ji amsar tashi da ƙarfi, yaran na maƙale da su. Shi nuna mu Gimbiya kujerar da za ta zauna na zaman mutum biyu. Ta isa ta zauna. Bibi ta haye jikinta, shi kuma sai ya durƙusa a gabana. Lokaci ɗaya na mai riƙe duka hannayena cikin tafukan hannunsa. So yake mu haɗa ido, ni kuma na ƙi ba shi dama haka. Sai ma juya da ne ina kallon Jidda da ta zauna a gefen Gimbiya. Sai murmushi suke yi daga ita har Bibi. Yara, ai ba ku san dawan garin ba. Jidda, kawo an tunkurwa da lemu mana. To umma, ta faɗa da sauranta sannan ta tashi ta nufi kicin ɗin. Kalle ni mana Sadiya ta, ya faɗa yana leƙa fuskata. Sai ni fuska na mazi, na kalle shi ta ƙasan idanuwa. Haushi fa yake bani. Hannayena ma da ya riƙe ji nake yi kamar na ƙwace. Domin haskowa nake da waɗannan hannayen nashi fa ya riƙe Gimbiya da su. Shine ni ma zai dawo yana taɓa ni? Tuni na ji gaba ɗaya hannayensa sun zame min tamkar lantarki mai ja a cikin hannayena. Sai ƙoƙarin ƙwacewa nake yi yana ƙara riƙe ni. Ita kuma Gimbiya ba ta kallon mu, tana ta hirar da ita da yara. Lallaɓe ka bari mana, na faɗa bayan na ƙwace hannayena lokaci ɗaya ina kallon shi. Baki min sanda zuwa ba, ya sake faɗa yana mai ƙure ni da ido. Shi wanda na yi maka fa, kawai sai buɗe min hannuwa sai na faɗin, ba wannan ba irin wannan. Kaɗan ya riƙe ban danno masa na Katsinawa ba, amma dai na daure ban yi ba. Sai ma hararar shi da na yi, na matsa gefe ina kallon Gimbiya. Ki sha ruwa mana. Tana kallo na tace, zan sha. Muka yi shiru ni da ita, shi kuma sai ya zagayo ya zauna kusa da ni. Haka faɗa shi na gogan nawa. A hankali na ƙara matsawa sai na ga ya ƙara matso ni. Ina kuma ɗaga kaina sai na ga tana kallon mu. Shi ya saka na basa ban ƙara matsawa ba. Na yi kiwoki sosai Sadiya ta. Haka ya maraɗa a kunne ya faɗa min. Ko kallon shi ban yi ba. Domin sai na ga kamar rawar jikin yallaɓai ya ƙaru ne saboda a gaban matar shi ne. Ni zai faɗa min ba uba a gaban matarsa? Kallo ma ni bai ishe ni ba, sai na juya masa iyaye ina cewa Gimbiya ta sha ruwa mana. Zan sha, ta sake faɗa a hankali tana wasa da yatsun hannun Bibi. Anti Gimbiya, ina ta kuka ina so na je wajen ku ke da Abba. Bibi ta faɗa cikin shagwaba, ita kuma sai ta shafa kanta tana faɗin. Ban sani ba da kin kira ni da gudu zan zo na tafi da ke mai baby. Sai Bibi ta fara murna.
Ni ko ga ni zaune ina yaƙi ban yi magana ba. To ko baby za ta ture gwamnatin Jidda ne kawai sai ki tafi da ita ta taya ki kwana. Sai ta yi murmushi tana kallon shi kafin ta ce, "Sai abin da ka ce, Daddy." Duk ɗaya ne ko baby ko Jidda, daughter. Gwara Jidda ma ba za ta yi rigima ba. Amma baby ba za ta yadda ki tafi da Jidda ita ki bar ta ba. Sai na tafi da su gaba ɗaya mana, Daddy, ta faɗa cikin shagwaba tana yi masa wani kallo. Kawai sai na ga ya wani murmushi. Murmushin da na ɗauka bayan ni yallaɓai ba zai sake ma wata mace irin shi ba. Sai gashi a gabana a gaban yara yallaɓai ke hira da wata mace tana masa shagwaba yana jin daɗi. Daughter, ya faɗa yana ‘yan dariya, sai kuma ya kwantar da kansa jikin kujera yana faɗin, "Ke ma kin cika rigima. Su biyu ai sun yi miki yawa. Ita madan sai a bar ta ita kaɗai? Ko su je kawai, ni kaɗai na ishe ki ko Sadiya ta?" Ya ƙarshe zancensa yana kallo na. Ban ko kalle shi ba, amma a cikin raina ina jinjina ƙarfin hali irin na yallaɓai. Wato har ma ya raba min ‘ya'yan nawa, amma ni ban da darajar da zai faɗa min. Ni fa a baya ne nake da bakin cikawa akan yallaɓai. Amma a yanzu na shaida munafiki ne na gidima. Ni fa yanzu ba duka ma maganganunsa ne abin yadda a wajena ba. Na tabbata tun da ya ƙara aure zai ƙulla alaƙa da ƙarya da munafunci. Ya baƙunta? Na katse shirin namu da magana ta. Cikin wani karya murya ta ce, "Baƙunta ya fara bin jiki," ta faɗa tana ‘yan dariya. Ni kuma sai na murmushi ba tare da na sake yin magana ba. Amma da za a tona zuciyata ba ƙiƙiran take. Kiran sunan Allah kawai nake yi domin saura ƙiris na fallasa sirrin zuciyata. Mun zauna shiru har na tsawon mintuna 20, ita dai sai hira take yi da su Jidda. Yallaɓai kuma yana ta faman latsa waya. Ni kuma ina zaune abin tausayi. Eh mana, abin tausayi. Ni da gidana amma na kasa sakewa. Sai sa ta kallon Gimbiya nake yi. Sai da na ƙara lura da kyau, na ga har da kwalliya ma ta yi. To wai ta manta yau mijin ma ya fita daga ɗakinta ne? Sai da na lura sosai, sai na ga jefi-jefi suna kallon juna ita da yallaɓai, suna sakan ma juna murmushi. Ji ne kamar na tashi na bar musu falon, amma na ƙara dai haƙuri na zauna. Ina so na duba lokaci amma wayata na baro ta a ɗaki, kuma gashi bana so na tambayi yallaɓai. Kawai sai na yi shiru. Kamar in yi tagumi in fashe da kuka haka na ji. Ban yi hakan ba, amma cikin zuciyata Allah ya saka min kawai nake faɗa, domin yallaɓai ya gama cutata. Kiransa aka yi a waya sai ya tashi ya koma falon shi. Ba daɗewa ya dawo, inda ya bar mu haka ya dawo ya tadda mu. Ita dai tana ta hira da baby mai sheƙin surutu. In ta fara ba ta son ta tsaya. Gwara Jidda ta fi ta aji, shi saka nake son ta. Ba ta cika surutu haka barkatai ba. Sai ɓalla mata harara nake yi ta gefe, amma yarinyar nan bata ji ba, sai zuba take yi kamar 'ya'yan kanya. "Kun yi shiru abinku," ya faɗa yana mai sake zama gefe na. Sai a lokacin na saci kallon yallaɓai. Kwata-kwata bai yi min kyau ba. A raina ma faɗi nake yi, yallaɓai an yi girman banza. Ka rufe 40 kana wani cin zanzaro. A baya ne in yi dai masa nacin saka ƙananan kaya, yayi kuma ta cewa shi baya son sakawa. Amma sai gashi yanzu ya saka har da zanzaro saboda ya burge wata. Tir. Tsaki na ja a hankali, amma kuma sautin ya fita, tunda shi ya ji. Har kuma sai da ya kalle ni. Na basar na haɗe rai kamar ban yi shi ba. Shi ya saka bai samu damar yi min wata magana ba. Jidda, kama hannun baby ku je falo na ku kunna TV ku yi kallo. Kafin na gama magana da umman naku ko? Haka ya faɗa yana kallon Jidda, sai ta amsa masa da to. Amma baby har da ƙin tashi ta maƙale ma Gimbiya. Shi ya tsaya yana ta lallashin ta shi da Gimbiyar. Ni ko tsawa na daka mata kafin na ce, "Za ki tashi ko sai na tattaka ki?" Na faɗa ina mata wani irin kallo. Ai kafin ma ne wani motsi ta sauko daga jikin Gimbiyar tana neman yin kuka. "Kina ɓare min baki yanzu jikinki zai gaya miki," na faɗa ina kallon ta. Jin haka ya saka ta koma bayan Jidda ta raɓe. Shi kuma yallaɓai ni ya kalla kafin ya ce, "Haba, sai ki dake ta?" Ta yi kukan sai ka gani, na bashi amsa a taƙaice. Sai na ga kawai ya tsaya yana kallo na. Ni kuma na ɗaure fuska ina kallon Jidda kafin na ce, "Kama ta kuje mana." Sai ta riƙe hannun baby suka wuce, wacce ta yi narai-narai kamar za ta yi kuka. Gashi ba hali. Gimbiya na ɗaga mata hannu alamun tana nan ba tafiya za ta yi ba. Sai da suka shige da mintuna sannan yallaɓai ya gyara zama. Gyaran murya ya yi irin na juyo na kalle shi, sai ma na ƙara yamma da fuskata. "Wannan hijabin fa, ki cire shi ki sha iska mana," ya faɗa yana kama gefen hijabin kamar da kai yayi maganar. Ni zai mu mutunci gaban matarsa? Dama hijabin da ni sallah da shi ne ban cire ba. Kawai sai na fisge hijabin daga hannun shi kafin na ce, "Ka bar min kayana tunda kuma ba zafi ake yi ba," na faɗa ina jin kamar na rufe shi da duka. Ni fa na ƙosa ya gama maganarsa na shige ciki. Zuciyata ta kusa daina ɗaukar munafuncin yallaɓai. Kar ta kai ga in ya faɗa na maida masa mara daɗi. "Halima," ya kira sunana. Amsawa kawai ne ban kalle shi ba.
Saboda ni dai yanzu in yallaɓai ya kira ni da Halima, ban wani rawar jiki, saboda na san na yaudara ne, shi ya saka na daina ma rawar jiki. Dota, na'am Daddy, ta amsa cikin sanyin sauti. Ina zaune ne amma ji nake yi kamar ina yawo a sararin samaniya, saboda haza-haza na fara gani saboda wulakancin yallaɓai. Ni ya kira sunana, sunan da ko ubana da ya yanka min rago baya kira na da wannan sunan. Yana sake hawa saboda girmamawa. Haka sauran ahalina Sadiya suke kira na. Amma shi yau saboda cin mutunci ni ya kira ni da Halima. Ita kuma tunda sunan ne na gare ta ba zai iya kiranta da sunanta na yanka ba. Sai ya saka ya kamar yadda ya saba. Wata iska na farzar daga bakina da yasa sai da suka kalle ni gaba ɗayansu. Lafiya? Ya faɗa yana kallo na. Wani irin kallon sama da ƙasa na yi masa, kawai na sauke kaina. Shi ma kuma ya ga yanayin kallon, shi ya saka bai ƙara nema na da wata magana ba, ya kama kanshi. Na san kun san dalilin da ya saka na tara ku a nan ko? Daga ni ya ita shiru muka yi masa. Ni ko a raina na ce, to ka san mun sani uban me kuma zaka tara mu. Amma dai ban yi magana ba, sai ma na mai da kaina ƙasa kawai ina wasa da gefen hijabi na. Duk da kun sani amma tunatarwa tana da daɗi. A matsayina na wanda kuke zaune domin shi, akwai wasu maganganu da ya kamata na sake tunasar da ku game da su. A cikin raina na ja iska na fesar ta baki, saboda wai yau ni ce zaune da wata matar a matsayin matar yallaɓai bayan ni. Na kasa gaskatawa, amma yanzu gaskatawa ya zama dole, tunda ba mafarki ba ne, a zahirin gaskiya yake faruwa. Sadiya, ga abokiyar zamanin na kawo miki. Aure na da Dota Allah ne ya kaddaro shi. Ki ma Dota ga yayanan na yi miki. Abun fata na na farko shine haɗin kanku. Ku sani wata bata fi wata a wajena ba. Dukan ku mata ne da aure ya samu min da ku. Ina fatan za ku haɗe kanku ku zauna da juna lafiya domin samun zaman lafiya ta nema. Insha Allah, ta faɗa cikin sanyin murya. Ni ko ban ce komai ba. Sai daga baya da na ga yayi shiru. Gini ne yake jira na ce wani abu. Allah ya ba mu zaman lafiya. Suka amsa tare da shi da Ami. Sadiya, ki sani ban auri Dota domin kin taɓa gaza man ba. Ki kaddara zaɓin Allah ne, sannan ikonsa ne. Ki ma ki sani bata rage ni da komai ba. Kar ki tunanin akwai ta ɓangaren da ta gaza min ne, ko ɗaya. Ki ma ki ɗauka a ƙaddarar Allah ne aure na da ni da ki. Ki yi mata biyayya domin wakiliya ta ce. In ta yi miki gyara ki gyara, in ta kwaɓa miki ki kwaɓo. In ta baki umarni ki bi wanda bai saba min shari'a ba. Ba zan lamunci ki mata cin zarafi ko rashin kunya ba. Ba na so na ji wata baraka a tsakaninku. Ku ba yara ba ne ballantana na ce komai sai na faɗa muku. Dukkan mu nan mun san komai, saboda haka ina roƙon ku ku haɗe kanku. Mu zauna da juna lafiya har mu zama abin kwatance a wajensu don Allah. Insha Allah, ta sake faɗa, ni kuma a yangance na ce Allah ya sa. Sai kawai ya juyo kaina, Sadiya. Sai na kalle shi sannan na amsa, na'am. Na ɗora miki wani girma. Ki sani ke ce ni idan bana nan. Ko da ma ina nan ke ce wakiliyata. Kin fi ta sani na sosai fiye da ita. Ki riƙe girmanki, ni ma kuma ki riƙe min nawa girma. Dan Allah ki zama da ita da zuciya ɗaya. In wani saɓani ya haɗa ku, ku zauna ku warware a tsakaninku. Kar ki biyo masu an ce ka ce, domin yana ɓata alaƙa. Bana fatan ku samu saɓanin da har sai na shiga ciki. Na fi son ku yi zaman lafiya da hannu ba zan ji kanku ba, dan Allah. A jiya zuciya na soke domin na ga ya ƙura min ido, sannan na ce, Allah ya bani ikon ɗaukan girma. Abin da kawai na ce kenan ne shiru. Ita kuma sai ta ce, insha Allah ba za ka taɓa samun baraka daga ɓangare na ba. Masha Allah, na ji daɗin haka. Allah ya muku albarka ya kuma zaunar da mu lafiya gaba ɗaya. A ciki da na amsa da amin. Ya ɗan sake yin shiru kafin ya ce, sai maganar raba kwana. Wani tsari kuke ganin za ku yi? Ya faɗa yana kallon mu. Ni ko sai ne kamar ban ji ba. Duk yadda maman Jidda ta tsara daidai ne ni a wajena. Ta faɗa tana kallo na. Sai ni ma na kalle ta kafin na ce, a ke ma kina da daman ki tsara ɗin. Sai ta kalle ni kafin ta ce, to kai ka faɗa mana. Kai tsaye ce, ni ba ruwana, muna ai magana ku ce. Ya faɗa lokaci ɗaya yana duba wayarsa. Ni dai sai na ga gwara ita ta faɗa, ta faɗa tana kallo na. Ni ma ko ina kallon ta na ce, ke ma kina da damar ki faɗa. Duka ɗaya ne da ni da ke ɗin. Ganin mun fara jayin jayi saka ya kalle ni kafin ya ce, Sadiya, ki faɗa mana ke ce babba. Zan yi magana ya dakatar da ni da cewa, ke za ki tsara na ce ko? Sai na ga wani haɗe rai yana kallo na. A raina na ce, daga baya kenan. To kamar kwana biyu yayi ko? Na faɗa ina kallon su. Sai ya kalli Gimbiya kafin ya ce, yayi ko? Da sauri ta ce, yayi. Sai ya juya yana kallo na kafin ya ce, shikenan kwana 2 yayi madam.
Ko kallon shi ban yi ba, domin ni yau da rai labai wanne ne ban sani ba. In bana gidan ɗaya to haƙƙi ne a kaina na je na duba yadda ta kwana.
In kuma wani uzuri ya taso, zan iya kiran waya. Kuma duk wacce ke son magana da ni za ta iya kira na. Ni ma kuma a duk inda nake zan iya kiran kowaccen ku. Duka ku mata na ne da Allah ya bani ku ta ƙarƙashin inuwa aure. Saboda haka babu shamaki a tsakaninku gaba ɗaya. Ɗaya kuke a wajena. Allah ya zaunar da mu lafiya. Madan ɗina, yi mana addu'a. Sai kawai ne kamar ba da ni yake ba. Sai na kalli Gimbiya. Ganin tana kallo na shi ma sai na ga yana kallo na. Cikin basowa na ce, "Wai ni?" Murmushi yayi kafin ya ce, "Wace ce nake kira madam in ba ke ba?" Sai na jinjina kai a raina na ce, "Ai ka ce madam tunda ka gama da ni ka yi sabuwa. Na zama cus, ni ba da amfani, dole na koma madam." Ko burge ni sunan bai yi ba. Domin tabbas nake da shi wulakanci ne na ɗa namiji. Shi na kiranta da dota, ni kuma madam kamar wata inyamara. Ni na rufe zaman da addu'a, sannan ya ce mu musabaha da juna. Haka nan na miƙa mata hannu muka yi musabaha. Shi kuma ya duba lokaci, ya ce 10 hatta gota, bari ya zo ya maida ta gida. Shi da kai shi leƙa falo ya ce bibi ta yi bacci, sai ji da kaɗai a gabana. Ya ce ta je ta haɗo kayanta na kwana 2 za su tafi. Kamar zan yi magana, amma sai na ce ba yanzu ba. Ba tare da ya yi magana da ni ba. Ina ji ina gani ya tace Jadda tare da amaryarsa da ba zai bari ta kwana ita kaɗai ba. Ya je mai da su gida. Mun yi sallama da Gimbiya kada ran kada han. Duk da kuma na ce ta tafi da azkar ɗinta da Qur'ani. Kar ta manta da koyarwar da na yi mata. Ta ce min insha Allah. Bayan tafiyarsa na kai baby ɗaki na gyara mata kwanciya tare da yi mata addu'ar bacci. Sannan na rage mata hasken ɗakin na fito. Hita na kunna yayi zafi, sannan ni wanka na saka kayan bacci, na duba agogo. Yallaɓai ya fi mintuna 30 da fita bai dawo ba. Hannu kicin da sha ruwan zafi, dama da ranar shinkafa na dafa jollof. Ban damu da yallaɓai ba tunda sai dare ya zo min gida. Ai ya cika cikinsa a can, shi yasa ko tunanin dafa wani abu ban yi ba. Bedroom na koma na kwanta, amma na kasa bacci. Tun ina mamakin yallaɓai har na daina mamakinsa domin lamarinsa ya wuce tunanina da hasashena. Ba ni da ƙarar buɗe gate ɗin yallaɓai ba sai 11 da mintuna na dare, saboda akwai waya a gefe. Sai da na duba, a jiya zuciya kawai na saki a ƙasa raina. Ina tausa kaina kada yallaɓai ya shigo ne masa ɗiba albarka. Saboda ma kar a samu matsala sai na yi lamo cikin bargo kamar mai bacci. Ina jin sai ya shigo wasu cikin gida. Da zagayen da ya rarrage hasken dakuna, sannan ya shigo cikin bedroom ɗin, ya zube key ɗin motarsa da laptop ɗin a saman madubi. Ta gefen ido nake kallon shi, shin mata ta yi ya kama ni, ina kallon shi sai ya yi min murmushi kafin ya ce, "Sorry, kin ga na daɗe ko? Akwai ruwan zafi in za ka yi wanka ne." Na katse shi daga maganar saboda bana son na ji. Ƙarya ce da renin wayo ne kawai a cikin zancen nasa. "Okay," ya faɗa yana mai tuɓe kayan jikinsa, ya rage daga shi sai gajeren wando. Sannan ya kalle ni kafin ya ce, "Zan samu tea mai zafi, madam?" Ya faɗa yana min wani kallo. Da kamar na ce a can ɗin baka tsaya ta baka ka sha ba ne? Amma dai na danne zuciyata. Na miƙe na zo zan fita. Ya ja min kumatuna lokaci ɗaya yana faɗin, "Na gode matata ta kaina." Kai, na fara tunanin ƙila yallaɓai ya zauce ne, domin yana ta surutai marasa ma'ana. Kicin na shiga na kunna gas na ɗora masa ruwan tea. Ina da shayin gorubar da na siya wajen Aisha Lame saboda yallaɓai. Shi na zazzaga masa na dafa masa, bayan ya tafasa na tace masa a mug. Na kai masa ciki, na iske har ya fito wanka yana shafa mai. Kan madubi na ajiye masa, kamar ina sauri na koma kan gado na kwanta. Sai ya juya yana kallo na kafin ya ce, "Ko ta ni ma shiryawa ba za a yi ba?" Ya faɗa yana wani min murmushin da a baya ya san yana kunna ni. Amma a yanzu da zan fito na faɗa masa yadda nake ganin baƙinsa, in yi min wannan murmushin, da tuni ya kama kanshi. Sai da na shige cikin bargo sannan na leƙo kaina, ina faɗin, "Shirin baccin ne sai an taya ka?" Na faɗa ina masa wani kallo. Shi wai ba shi da ganewa ne? Ni fa da zai ƙyale ni da ya burge ni. Bai san bina ma da yake wani ƙara min takaicin sa yake yi ba. Da ku bacci ne ai kina shirya ni ko? Yanzu kuma kiɗa ya sauya, dole ma rawa ta sauya. Na faɗa ina hararar shi ta gefen ido. Sabon mai laɓe ya mai da ni shashashan Madina, sai kawai ya kwashe da wata dariya kafin ya ce, "Me ya sauya?" Mai sadi baby. Baki na ne na yi masa linzami, amma na kusa na yi masa wani gingime man tsaki. Ganin in ma na tsaya ina biye masa mahaukaciya zai mai da ni. Nishaɗi yake yi, shi fa amurci ya karɓe sa mutuƙa, sai faman washe baki yake yi. Bayan na juya masa kawai ina ƙoƙarin yaƙi da abin da yake taso min daga ƙasan zuciyata. Ina jin sa har ya gama shirin baccinsa, ya kashe mana fitila, ya zo ya kwanta. Na ɗauka zai yi gefensa ne, sai kawai na ga ya matso kusa da ni ya kwanto a saman jikina, yana kiran sunana. Sadi. Wato saboda ya yi min kishiya na zama abin dariyan shi. Kaɗan ya rage ban ture shi ba, amma ni masa bakam sai ya fara min cakulkuli. Tun ina kannewa har na kasa ina dariya, na murgina ina faɗin, "Ka bari mana yallaɓai." Amma bai ƙyale ni ba.
Sai dai ga na kusa fita hayyaci na har ina hawaye domin birki da gadon, sannan ya ƙyale ni. Shi ma ɗin bi na ya danne ni, ina min wasu abubuwa. Tun ina ture shi har da ya fi ƙarfi na, dole na fara kai bori ya hau. Sai dai muka samu nutsuwa sannan muka yi wanka, muka kwanta. Da asuba ma bayan ya dawo masallaci sai da ya ƙara nema mana wani ɓarnar ruwa. Lallaɓai, da sanyin nan ka san ɓarnar ruwa akwai wahala. Yana shafa fuskata kafin ya ce, "Ya fi daɗi ne, kuma kin san cewa kin ƙara daɗi, madam." Ya faɗa yana sumbatar goshina. Lokacin muna kwance a tare ne. Saboda kalamansa sun yi kama da na yaudara, ya saka ni masa banza, wai kin ƙara daɗi. Duk da bai san na ƙara daɗi ba ne sai yanzu, da ya je ɗanɗano wata, ɗan renin wayo kawai. So nake yi na sake ajiyar mai sunan Alhaji mu ko baban Gwammaja. Ya faɗa yana shafa ciki na zuwa saman marata. Ni ma sai na ɗora hannuna saman hannun shi, har na ji tahowa ƙwalla. Allah ya sa haka, yallaɓai na. Ina so na sake haihuwa, ni ko da guda ɗaya ne. Na faɗa ina jin suka abin daga ƙasar raina. Insha Allah za ki ƙara haihuwa, ba ma ɗaya ba dozin. Murmushi kawai na yi, amma ban yi magana ba. Ya kuka yi da likita zuwanki na ƙarshe asibiti? Bayani na fara yi masa da cewa gwajin na ƙarshe ma yana lab. Dan 12 January zan koma, in na karɓa sai na je na kai mata. Na ji me za ta ce tukunna. Insha Allah ba matsala. Na amsa da Allah ya sa. Bai kuma ƙyale nin ba, sai da ya saka muka sake ɓarnar ruwa da safen nan. Ranar da ya a gida yini bai fita ba, saboda shi ma na dukan baby, saboda tunda ta tashi bacci ta ga ba Jidda, ta fara rigima. Da yallaɓai baya nan da tuni jikinta ya faɗa mata. Shi ya zauna yana lallashin ta, ni ko kallo ba su ishe ni ba. Sai washe gari ya fita, ya ce min zai biya ya duba Gimbiya, daga nan zai shiga ofis. Baby ta nace masa, da ita ya tafi da cewa wai zai dawo da ita in zai dawo gida. Ni dai ban yi magana ba, ina jiran daga iya gudun ruwan shi. Sai gashi tare da Gimbiya suka kawo Jidda da baby, tunda yau din yana wajenta ne. Ba su daɗe ba, ni ma kuma ko fuska ban ba su ba. Muna gama gaisawa na ba su a falo, ni shigewa ta ciki. Sai da ya biyo ni muka yi sallama. Hug ɗin ma na ƙi yadda, na shige toilet na bar shi nan. Dole ya wuce, sai da na ji sun bar gidan na fito. Baby sun dawo da chocolate sai cincin da su alkaki, suna ta su. Kallo ba su ishe ni ba, su ma ɗin haushin ubansu ne duk ya shafe su. Tun ina ganin lamarin yallaɓai in yayi kwana 2 a gidana, ya je can yayi kwana 2 a wasa. Har na tabbatar da cewa gaskiya ne, ba ni kaɗai bace mata yallaɓai yanzu ba, yana da wata matar. Shi ya saka ko ce ba ni yanzu biyu ne, Musbahu ya kawo min ita ma ya kai mata. Ina kawo ta gidan su zo tare, amma ni ban taɓa marmarin zuwa gidanta ba. Kuma in yana gidana sai ya ɗauki Jidda ya kai mata, in kuma yana can sai ya dawo da ita. Inda bai taɓa min magana kan Jidda ba, ni ma ban taɓa yi masa ba. Kwanaki can ya yi min magana kan me ya haɗa mu da Anti Bahijja. A lokacin sai na tambaye sa, me ta ce maka hala? Kawai tana ta faɗa ne, wai kin yi mata rashin kunya. Sai na jinjina kai kafin na ce, ita ta ɗauke shi a rashin kunya, amma ni ba haka nake nufi ba. Sai ya tambaye ni me ya haɗa mu. Na ɗan faɗa masa da cewa, na faɗa mata ko kai da nake zaman ka, in ka matsa min da zuwa haƙuri zan baka. Ina ga shi ne ta ji haushi. A lokacin bai ce komai ba, amma dai ya ce ni kira ta na bata haƙuri. Ni ko dai na ce masa to, amma ban kira ba, don ban ga abin da ni mata da zan kira ta na bata haƙuri ba. In ta so kar Allah ya sa ta haƙura. In mun haɗu in na gaishe ta kar ta amsa, ita ta sani. Shi da mai laɓi ba mai damuwa da bin diddigi ba ne, bai ma ƙara ta da magana ba. Alhamdulillah, to yanzu gar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 41. Ku ci gaba kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.